Wannan ƙayataccen littafin, ƙayataccen labarin na Aminatu 'yar Jagora, wanda za ku saurara yanzu. Idan muka kira shi da ɗaya tamkar da dubu, to wannan sunan ya dace da shi, domin duk littafin da kuka ga mun zaƙulo muku shi, mun kawo muku shi akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla, to mun yadda, mun gamsu, mun tabbatar da cewa zai gamsar da ku 100%. Wannan littafin tabbas akwai duk abin da kuke buƙata a cikinsa. Nishaɗantarwa ne akwai a ciki, ilmantarwa ne ko faɗakarwa duka akwai a ciki, da ma sauran wasu abubuwan. Kamar yadda mun ƙarƙare labarin 'yar Basaja, yanzu kuma kai tsaye za mu shiga labarin Aminatu 'yar Jagora. Shi ma kuma dai wannan littafin na Aminatu 'yar Jagora, kai tsaye za ku saurare shi ne daga bakin ma'aikaciyarmu, wato Nabilansi. Idan kun shirya, Nabilansi ma ta shirya, don haka mu je zuwa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin sabon wani littafin. Wato littafin Aminatu 'Yar Jagora, kashi na ɗaya.
Tuƙi yake cikin nutsuwa, da alamarsa yana cikin nishaɗi ne. Waƙar Larabawa yake ji yana bi yana gyaɗa kansa da murmushi akan fuskarsa. Wayarsa ta ɗauki tsuwa, kira ne ya shigo. Sai da ta kusan katsewa kana ya ɗauke ta, nan take ya shamur fara a fuskarsa ta gushe, lokaci guda baƙin ciki ya ziyarce shi. Baya ƙaunar mu'amalarsa da 'yar nacin nan Lubna. Son shi take tamkar ta haukace, shi kuma ƙinta yake, wulaƙanta ta yake, amma ta ƙi haƙura. Sai ya ja tsaki tare da ajiye wayar a mazauninta, ta sake kira still a karo na biyu. Sai ya katse ta tare da kashe wayar gabaki ɗaya. A daidai wani roundabout ya ja ya tsaya da saurinsa, ganin wasu makafi za su gifta ta gaban motarsa tare da 'yarsu da ta riƙe musu sanda. Allah ne ma ya taimaka da bai goge su ba, sai ya ƙura wa yarinyar ido, fara ce ƙal, gashinta har gadon baya. Ba za ta wuce shekara 19, 18 ba, amma dai ba za ta yi 20 ba, don ma tana da garin jiki. Ta gaban motarsa suka gifta suka je gindin motar da ke gefensa suna bara. Take ji zuciyarsa ta tsinke, tausayinsu ya ratsa shi. Ga su dai fes da su, amma da alama babu ƙarfi, ba matallafi. Yarinya ce ta ɗauke masa hankali, jinta yake har cikin ƙoƙon ransa. Kinta ya fi tafiya da shi, tamkar Balarabiya haka ya fasalta ta. Daidai gilas ɗin motarsa suka zo suna bara. Ya zuge gilas ɗin a hankali. Take Allah ya bashi sa'a suka haɗa idanu da ita. Bai san sanda ya sakar mata murmushi ba. "Allah ya tsare hanya, Allah ya kare malam. A taimaka mana da sadaka saboda Allah da Annabi." Muryarta ta sukurkuta masa da zuciya. Dan bakinta kawai yake kallo. 1000 miƙo mata yana murmushi. Da rawar jiki ta karɓa, fuskar ta cike da mamaki ta ce, "Ba ni da canji. Riƙe duka ‘'yan mata, na baki sadakarta saboda Allah da Annabi, kin ji?" Da gaggawa ta hau gyaɗa kanta, fuskarta da fara, alamun jin daɗi ya ziyarce taron. Ta ce, "Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙata." Kafin ya magana ta janye hannu, iyayenta da ke gefenta sun yi gaba. Ya bi su da kallon tausayawa. Tabbas sai ya taimaka mata ko ta wata hanyar ne, domin zuciyarsa ta kamu. Danja ta yi musu alamar tafiya, haka ya ja motarsa ya gaba, yana ayyano yarinya a ransa, domin ya ci alwashin sai ya dawo gare ta ko ta halin ƙaƙa ne. To fa, sai da dai Dr. Maruf ya jira kwana 3 yana zuwa shataletalen dangi gun danjar nan don ya ga wannan yarinyar 'yar makafi, amma fa bai ganta ba. Sai hankalinsa ya tashi matuƙa gaya, bai san wanda zai tambaya ba, tunda ba sanin sunanta yi ba. A kwanaki ukun nan shi ya san halin da ya kasance, domin yadda yake ganin rana haka yake ganin dare. To fa, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Jazaba iya jazaba Dr. Maruf ya shiga, don sai da ya jera kwana 3 yana zarya na zuwa wannan shatale-tale don son ganin 'yar makafin nan. A kwanaki ukun nan shi ya san halin da ya kasance, domin yadda yake ganin rana fa haka yake ganin dare. Fuskar ta kawai ke masa gizo, muryarta na masa burari a kunne. A kullum sukuku yake wuni, ba wani kuzari. A ofis baya iya taɓuka aikin komai. Hatta a gida sai da mahaifiyarsa ta gano, a gaba ta saka shi da tusa shi da tambayar me ya faru da shi, kwana biyu ta ga canji a tare da shi. Ɓoye mata yi, domin ba yanzu ya kamata ta sani ba. Balle ma ya san babu ta yadda za a ya bari mominsa ta sani tun wuri, tunda ya san halinta, ba ƙaunar mu'amala da talakawa take ba. Gashi kuma tana so ya auri ɗiyar ƙanwarta Lubna. To Dr. Maruf da ya ko abun aiki bai da kuzari. Aikin ma gefe yake da shi, don dai babba ne, babu mai takura masa balle a bashi kwairi. Abokinsa Dr. Lirwan kawai ya gaya wa matsalarsa, shi ma sai da ya matsa kana gaya masa.
Aiko da yake shi ɗin mai damuwa da damuwarsa ne. Tuna a kwana na hudun ya tasa shi a gaba suka je bakin danjar. Aiko cikin sa'a Allah ya ba su iko da zuwansu suka hango su daga nesa. Dr. Ma'aruf na hango su ya ji wani sanyi a ransa. Ya ce ajiyar zuciya da murna sai ya nuna Lurwan su da hannu. Da yake a cikin gosulo suke, ta ko'ina a cunkushe gun yake da abin hawa. Gashi kuma ba ta ɓangaren su makafin suke ba ma. Kusan minti 15 ba ba su hannu ba. Sai kuma gashi ya ma daina hango yarinyar da iyayen nata sun ɓace. Ko da cunkoson ma ya ragu da aka ba su hannu, gefe suka yi fakin suka hau hange ko za su gano su. Amma abin mamaki, ko kusa ko alama babu makafin nan da ‘yarsu. Ran dokta ya matuƙar ɓaci, ya hau tsaki. Dr. Lurwan shi ya kira wani mai sai da biskit ya hau tambayarsa makafin nan. Matacin ya ce da su a yanzu suka tsallaka titi suka tafi. Dr. Lurwan ya ce, "Ko ka san gidansu ƙanina?" Girgiza kansa ya ce, "Wallahi ban sani ba, don ba su daɗe da fara zuwa ba ma, baƙi ne." Dr. Maruf ya doki gaban motar yana jan hucin takaici. Lallaɓa shi abokinsa ya suka hau mota suka tafi akan gobe sa dawo. Aminatu yarinya ce mai nutsuwa, kyakkyawar yarinya. Asalin iyayenta 'yan Chadi ne, ba su da kowa a garin Kano. Tun wata rigima da ta kace mai suna garin Maiduguri, wanda Allah ya ba su ikon gudowa garin Kano. Ba su koma ba a lokacin Aminatu na da shekaru 5. Su biyu rak suka haifa, Aminatu da ƙaninta Abdulrazak. Shi Abdul ƙyanda ce ta kashe shi yana da shekaru 2 ya rasu. Asalin faruwar makarantar mahaifin Aminatu shine rashin lafiya da lokaci guda, abin kamar almara. Mahaifinta shine ya fara kwanciya ciwo, da yake yana da shuga, kuma shuga na kama ido har ta makantarsa. Tun yana gani dishi-dishi har lamarin ya tsaurara, ganinsa ya gushe gaba ɗaya. Ita kuma mahaifiyarta ina Halima ganin nata ya gushe ne a lokacin tana tsakar gida tana girki. Hadari ya taso, gari ya baƙi ƙirin, wata guguwa ta turnuƙe gari, ana ta iska. Tunda wata ƙura ta shigar mata idanu ne, ta ga duhu ya girma mata, shikenan fa ta dawo gani dishi-dishi. Wannan shine sanadin rashin ganin ta tar. To wannan fa ƙaddara da ta same su shine dalilin da yasa suke fita yin bara. Amma kafin faruwar haka, mahaifin Aminatu Malam Garba mutum ne mai zuciyar nema. Domin tun dawowarsu Kano yake yin aikin ƙarfi don ganin ya rufa wa kansa asiri. ‘Yar sana'ar sai da ice a ƙofar gida yayi, sannan ya garuwa, sannan yana kan zuwa kasuwar Singa da ko tsautsayin ya same shi. Maƙwabcinsa Malam Ahmad mutumin kirki yana taimaka masa, dama shi ya fara sani zuwansa Kano, kuma ya riƙe shi riƙon amana tamkar ɗan. Wani zubin ma yakan biya masa hayar ɗan rugujejen gidan da yake zaune. Duk da shi ma ba wani mai ƙarfi ba ne, malamin makaranta ne a sakandare ta maza. Daga baya ne ya zama principal. ‘Yarsa ɗaya budurwa Sara Aminatu ce, kuma sun ƙulla ƙawance. Sunanta Murjanatu. Sai dai halayyarsu ta bambanta, don Murjanatu tana da tsageranci. Sannan tun tana ƙaramata yarinya ce mai son abin duniya, ga ƙarya tsiya da fi'ili. Ga rawar kai da rashin kamun kai, amma kuma tana da kyau. Yadda take son Aminatu tana mata alkhairi ya sa amincinsu ya ƙarfi. Aminatu ta aminta da ita. Tare suka yi firamare da sakandare duk a makarantar gwamnati. Amma ita Aminatu tana SS2 ta tsaya da zuwa. Ganin iyayenta sun makance, sai take fita yi musu jagora a kullum domin su samu abin da za su saka a baka. To a ranar da Aminatu fa ta yi gaman katarin haɗuwa da Dr. Maruf har ya ba su sadakar 1000, a ranar ba ƙaramin daɗi ta ji ba, murna farin cikinta, domin ta gaji da fita yin baran nan. Dan dai ma ba ta da girman kai ne. Murjanatu ta sha zuga ta akan ta daina fita bara, amma ta ƙiya dan ba ta da matacciyar zuciya. Ba ta son wata a goranta mata da tana zuwa kwaɗayi, gara a ce mata tana bara ya fiye mata haka. Murjanatu ta sha ce mata ta fito su je su nemi kuɗi a tare ko su kasa abu a titi su siyar. Sau tari Aminatu takan ce mata ina jarin. Ko a ranar da Dr. Maruf ya ba su 1000 ɗin nan sai da suka ƙare kana suka fita bara. Saboda cancana musu tai kuɗin suka yi kwana 3 domin suna da garin tuwo da baban Murjanatu yake ɗanyo musu awo. Aminatu ita ce komai na gidan, shara, wanke-wanke da girki da kuma yi wa iyayenta wanki. Aminatu kyakkyawa ce, ‘yar duma-duma, fara, ita ba gajera ba, ita ba doguwa ba. Tana kama da Larabawan Misira dai. Gashinta har baya yake, ga ta da damfil, tana ƙoƙarin gyarawa kuma don ba ta da ƙazanta. Dr. Maruf a ofis zaune yana faman karkaɗa biro akan fayil, ya shiru da alama ya zarfafa tunani ne. Wayarsa ce ta katse shi da ruri, ya yi firgigita ya duba.
Yana ganin mai kiran ya tsaki tare da ɗagawa. "Hello, me ya faru?" Daga can ɓangaren Lubna ta limshe idanunta tare da jan wani numfashi ta ce, "Yaya, kana ina haka? Please, ina son ganin ka." A karo na biyu ya sake jan tsaki ya ce, "Ki yi min uban me? Lubna, kin san fa bana son damu ko?" Ta ce, "Oh my God, wai yaya Ma'aruf, me yasa kake min haka ne? Don Allah in ka tsane ni ba sai ka faɗa min ba. Wallahi akan ka zan iya shan poison. Don son ka zai iya cutar da ni in har baka aminta da ni ba. Don wallahi ina ji ina gani ba zan iya barin ka auri wata ban ba ni ba." "Ke, dakata, mahaukaciya," ya faɗa da ƙarfi. "Ki yi duk abin da zaki, ni kika jiyo tun da ke zarariya ce." Ya datsa wayar yana huci. A cikin damuwar da yake ciki na situation ɗin da ya tsinci kansa, kar ta tunzura shi ya koma gida ya mammare ta fa. Sai kawai ya miƙe ya haɗe files ɗin da ke tebul ɗin ya fito ya kulle ofis ɗin. Ya bar asibitin ma ba tare da lokacin tashin sa ba. Daga can tsallaken shatale-tale rawun ɗin ya fakin ya fito da ƙafarsa a guda waje. Yana faman leƙa kansa ko Allah zai sa ya gano ta. Can kuwa cikin sa'a ya hango makafin tana tsakiyar su riƙe da hannunsu. Ya hango wani ya ba su sadaka, da sauri jikinta na rawa ta karɓa. Wani abu ya ji ya tsaye masa ransa na tausayinta. Sai ya fito wani yaro mai fiye wata wanda da sauri yaron ya matso gare sa ya miƙa masa ruwa. Dr. Ma'aruf ya girgiza kansa yana ce masa, "Ba siya zan yi ba, taimako na za ka yi. Ka kira min wace yarinyar da take tare da makafin can." Yaron ya kallo inda take ya ce, "To," ya tafi da sauri don kira masa ita. Dr. Maruf ya ƙura mata ido daga nesa. Tabbas a yau za a wuce gurin domin zai bayyana mata soyayyarsa, sannan zai dakatar da zuwa bakin danjan nan yin bara. Jikin Aminatu ya matuƙar yin sanyi jin yaron ya nuna mata wanda ke kiranta. Take ta fassara wani abu a cikin ranta. A dabarance sai ta nemi gindin bishiya ta zaunar da makafin iyayen nata ta ce da su tana zuwa. Ta nufi inda Dr. Maruf yake da takunta cikin nutsuwa, tafiya take gwanin burgewa. Tana wani rangaji. Pakistan ne a jikinta, duk da sun sha jiki amma sun mata kyawu. Dr. Maruf ya ƙura surar ta idanu yana hamdala ga Allah. Tabbas an yi halitta a nan, ya faɗa cikin ransa. Da sallama ta isa gare shi yayin da shi tuni ya zurfafa a tunaninta ne. Sai da ta yi masa sallama sau biyu kana hankalinsa ya dawo jikinsa. Ya yi murmushi yana kallon ta ya ce, "Ranki ya daɗe, Zinariya, barkanki da isowa." Zinariya kuma? Ta tambaye kanta. Ta yi mamaki da sauransa hakan zai mata inkiya mai daɗi. Sai ta yi farin cikin hakan. Ta ringa ayyanawa a ranta, ina ma dai son da zai ci yake. Ai da kakarta ta yanke saƙa da burinta ya cika. Tana ta ayyana cewar dai gashi kyakkyawa ga masu gidan rana wanda kullum take addu'ar Allah ya kawo mata mai naira wanda za ta huta, iyayenta su huta da baƙar wahalar rayuwar da take ɗauke da baƙin talauci da takaici. Har ƙasa ta gaida shi fuskar ta ɗauke da murmushi, shi ma murmushi yake ce, "Ranke daɗe. Allah ya sa na kasance da sa'a akan abin da na zo miki da shi, domin abu ne mai muhimmanci." Nan ta kama baki ta ce, "To, wannan wani irin abu ne haka?" Dr. Maruf ya fito sosai daga motar tare da jingina jikinsa a jikinta ya ce, "Da fatan dai kin shaide ni." Ta girgiza kanta ta ce, "Ko kusa ban ɗau murya ka ba, ban kuma gane ka ba." Ya jim kana ya ce, "Amma dai ba za ki mance da mutumin da ya baki sadakar 1000 ba kwana 4 da suka wuce ko?" Ta yi murmushi da ta tuna tare da ɗaga kanta ta ce, "Na tuna, na tuna kam, kamar ma kai ko?" Ta faɗa tana ƙare masa kallo fuskarta da murmushi. Ya ɗaga gida tare da kanne mata ido ɗaya ce, "Yes, kin min sata ne, shine na dawo in karɓa." A firgice cikin rashin fahimta ta dafa ƙirji tare da gwalalo manyan magananta. Ta kalle shi tana faɗin, "Sata kuma? Me na satar maka? Don Allah kai gaggawar gaya min." Ya mata alamu da ta kwantar da hankalinta tare da cewa, "Zan faɗa miki yanzu, amma sai kin nutsu." Sai ta gyara tsayuwa ta mai da hankalinta kan shi. Ta ce mishi, "Ina jin ka, faɗa min." Ya jinjina kansa ya ce, "Ƙwarai, ƙwarai kuwa, kamar yadda na faɗa miki. Ban yi laifin gaggawar dawowa gare ki ba, domin ba zan ɓoye miki ba. Sata da na ce kin yi na zuciyata ne. Wato na shiga wani hali a kanki. Zuciyata ta azabta a kanki fa. Cikin kwanakin nan na takura da tunaninki. Da fatan zan samu karɓuwa." Duk da jin hakan yau Amina da daɗi, amma sai ta ji wata kunyarsa ta rufe ta. Kamar ta tsaga ƙasa ta shige, don wani kwarjini mata ma. Kawai sai ta rufe fuskarta da mayafinta. Ya fahimce ta to amma yana son jin ta bakinta. Don haka sai ya canza salon akalar hirar da cewa, "Ikon Allah, ban karɓa ba kenan, da har na ga rufe fuska. Lalle ki ce na miki tsufa ko?"
Ta yi saurin girgiza kanta. A'a, a'a, wallahi ba haka ba ne. To yaya ne? Ai in har ana so na, to a buɗe fuska in yi tozali da murmushin nan mai kyau. Ba sai ta saki mayafi ba tana murmushi, amma ta kasa haɗa ido da shi dai. Ya ji daɗin hakan, dama yana son mace mai kunya. Sai shi ma ya murmushin ya ce, "Madalla, na ji daɗi sosai da yin hakan. To yaya sunan zinariya na gaskiya?" Ta ce, "Aminatu." "Nice name, ni kuma sunana Ma'aruf. Ni likita ne, sannan Aminatu, da aure nake son ki. Ni ba yaro ba ne. Don na tafi shekara 40, babu wasa cikin lamarina, da gaske nake yi. Aminatu, ya kin amince in zo gidanku in gabatar da kaina?" Ta gyaɗa kanta. "Na amince." "Da kyau, na ji daɗi. Amma ina so ki min wani abu ɗaya don ki faranta min rai." Ta kalle shi da daradaran idanunta ta ce a sanye, "Menene abun haka?" Ya ce da ita, "Ina so daga yau ya zama rana ta ƙarshe da za ki ƙara fitowa bara." Dam gaban ta ya buga, ikon Allah ka ji mu da mutum, ta ce a ranta. To in mun bar fitowa bara, wa zai ringa ba mu abinci? Mu da muke talakawa miskinai. Ni zan ringa tallafa muku da komai Aminatu. Zan ɗauki duk wata ɗawainiyar ku, ba zan gajiya ba. Tamkar ya ji abin da take zantawa ranta, ya ba ta amsar da take son ji. Da wuri haka? Ta furta a hankali. Ya ɗaga mata kai, ƙwarai ba zan gajiya ba. Kuma fata na ki bani haɗin kai domin in ga na cimma burina na auren ki, kin ji? Ita duk abin kamar a fim take kallon sa, kuma kamar mafarki. Ku ga mutum mai kyau, mai kuɗi a gabanta, ya bige a san 'yar makafi. Tabɗije, lallai da gaske yake tunda har da batun aure. Kai anya? Da gaske yana son ki Aminatu, kai ma kina so na? Ta ji ya watso mata wannan tambaya kamar ya san me take tunani. Kanta na ƙasa, bakinta ya motsa hankali ta ce, "Eh, ina son ka." Ya ce, "Okay, godiya nake, yanzu dai ki koma gunsu don mu je gidan in gano." Ta juya a hankali ta koma gun iyayenta, ta kama musu sanduna suka nufi gida. Da yake gidan ba nisa, har suka isa Dr. Marufu na bin su a baya. Da ya ga sun shiga ɗan ƙaramin gidan nasu na ƙasa, sai ya faka a kusa da shi. Mintuna ƙalilan da shiga ta fito gare shi suka yi sallama akan zai dawo gobe su hira. Da zai tafi ya kawo kuɗi masu yawa ya bata, ta ƙi karɓa. Haka fito ya haƙura ya tafi. Har ya je gida ko yana tunaninta. Tabbas matuƙa Aminatu ta yi masa ta ko'ina. Hankalinsa kuma ya kwanta. Sai tunaninta inda zai fara taimakonta da kuma yadda zai gaya wa mominsa zai auri 'yar makafi.